Yanzu inda a ce 'yan arewan Najeriya da a ce suna da tunani kuma za su yi aiki da irin wato wata ni'imar da Allah ya yi musu, ita ce ni'imar yawa, ni'imar jama'a. Ka san ni'ima ce ni'imar yawa, ni'imar jama'a, wallahi ni'ima ce. To shikenan, ai yanzu wani samfari ne aka nuna, kuma su suka fara nuna shi. Menene samfarin? Shine wato siyasar da ake a yanzu. Da can ana cewa uwa Najeriya, uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, kai da su ba, uwa ɗaya uba ɗaya, amma kowa san gidan ubansa ko. To da ake ganin haka ana dunkulewa, tun da can muna ta faɗa, in dai musulmi ne aka tsayar, musamman wanda aka gan suna da hamasa ga addini, wallahi ba sa zaɓarsa tun ba ma a yau ba. Da yanzu sun fito fili. Da inda za ku iya, sai fati ya zama biyu. Fatin mi kenan? Ni ban ce duk jam'iyyan a rufe su ba, a'a, da an yi jam'iyyar kowa ya je shiga jam'iyyar, in an tashi sai a tsaye a yi mutum guda. Da an tashi sai a yi mutum guda, mu ga yadda za a yi. Ai ka sa abin da nake nufi ko? Ko sai na ƙara bayani? Da an tashi a yi mutum ɗaya. Ba a gane ba ko? To a batta haka nan, wasu za su gane. Daga yau an tashi siyasa ta sama, ta sama, sai a yi mutum ɗaya. Wancan ya tsaya a can, wancan ya tsaya a can, to duk ku yi haƙuri, mutum guda za mu yi, mu ga yadda za a yi. Amma kwaɗayenku ba zai bakku ba. Da ba Obasanjo ya ce ‘yan arewa kaji ne, haka ya gaya muku, ya ce ku kaji kuke, da an watsa muku tsaba yu sai ku zo sai a ta kamawa. Haka ya zazzage ku. Wai amma yanzu har yanzu Obasanjo yana da ta cewa wai a Najeriya, wai har yanzu dan ya raina hankalin mutane, wai har yanzu shi na da bakin magana akan arewacin Najeriya. Lalacewar mu ce, billahi allazi la ilaha illa huwa. Lalacewa ta kai inda ta kai. Kuma wannan saɓanin nake magana a kansa, babu bala'in da ya kai shi, ya kai mu ga halaka in ba shi ba. Ba wani bala'in da ya kai mu in ba shi ba. Amma ba za a gane ba sai kaɗan daga cikin mutane.